Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A ƙarshe, tambaya da kai min yadda shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake bi lungunan ƙasar nan yana ganawa da wa'innan mutane, yana tambayar su damuwoyinsu, kuma yana roƙonsu da su bar wannan ta'addanci, su daina kashe mutane, su daina tsare hanyoyi, su daina ɗaukan makamai suna zuwa hanya suna tare mutane suna masu abin da suke yi ɗinnan. Ya zauna da irin wa'innan shugabanni na hanyar Birnin Gwari, ya zauna da wa'inda suke bi hanyar abin nan hanyar Abuja, ya tafi ya zauna da wa'inda suke ɗan wannan lungunan inda ake kira Kidandan da makamantansu, ya tafi wajen ɓangaren Zamfara ya zauna da su, ya wuce wajen ɓangaren Sokoto, wa'inda suke cikin wa'innan dazuzzuka duk ya haɗu da su ya zauna da su. To ni a fahimta ta, shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi abin da ya dace ya yi a matsayin shi na malami, a matsayin shi na gidan da ya fito, a matsayin shi na soja, a matsayin shi na mai wa'azi. To amma ni a tawa fahimtar, kamar ya kamata ya ja ma kan shi layi a nan, don me? Ya yi aikin da ya kamata ya yi. Saura sai ya zo tare da 'yan tawagashi da suka shiga dazuzzukan nan tare, su zauna su fidda rahoton abin da suka ji da abin da suka gani da kuma irin shawarwarin da za su bai wa gwamnati. Saboda haka ni a fahimta ta, inda zai rubuta rahoton ya yi bayanin dalilin da ya sa ya shiga ya tattauna da su, da abin da ya gani kuma ya ji daga gare su na damuwoyinsu, sannan da abin da suka faɗi cewa in an yi haka za a iya yin sulhu tsakaninsu da su, sannan a ƙarshe ya ba da nashi shawarwarin. To idan ya yi wannan, sai rubuta wannan rahoto kai tsaye zuwa ga mai girma shugaban ƙasa. In ya rubuta wannan rahoto zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, sai ya ba da kwafin wannan rahoto zuwa ga NSA, mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro. Ya sake ba da kwafin wannan takarda ga Chief of Army Staff da sauran waɗanda ke tare da shi. Ya sake ba da irin wannan kwafi zuwa ga Inspector General of Police na ƙasar nan. Bayan haka, duk ɗaiɗaikun waɗanda suke kula da harkar tsaro ya ba su kwafi. Sannan ya zo ya kira press conference, ya yi bayanin abin da ya gani da abin da ya ji don a ɗauki matakan tsaro na magance wannan annoba. To idan ya kammala wannan ya miƙa, ni a tawa fahimtar ya gama aikin shi. Saura kuma, shi ba mai mulki ba ne, shi malami ne mai da'awa, ya gama aikin shi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga ana barna ya canza da hannunsa. Hannun nan ba irin hannuna ake nufi ba ni talaka, hannun hukuma ake nufi. Fa in lam yastadi fa bi lisanihi, in mutum ba zai iya ba yayi da harce. Aikin harce shine aikin mu masu wa'azi ko aikin ku ku 'yan jaridu, ko kuma bi kalbihi, in mutum bai iya gyarawa da hannun mulki, bai iya magana a bari, to ya nuna damuwar abun a cikin zuciyar shi. Wannan shine aikin talakawa. To ni a fahimta ta, idan Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya yi wannan, ya kammala ayyukansa. Na'am.
A ƙarshe, akramakallah.
Na'am.
Kake ganin batun almajiranta da a baya-bayan nan gwamnonin Arewa ke yunƙurin ganin an kawar da al'amarin, wasu na ganin kamata ya ce an canza tsari ne da al'amarin ke gudana. Ku ya kuke kallon wannan al'amari?
To ni yadda nike kallon abun, yadda aka ɗauko yaƙar rusa karatun Alƙur'ani mai girma a tsangayu da ainihin tarwatsa almajirai Masu karatun Alkur'ani. Ni a tawa fahimtar, wannan tsarin kuskure ne. Me dalili na? Na farko, bari in faɗi abin da na ga gwamnatin baya ta yi. Ai gwamnatin Jonathan da ta gabata, da vice president wanda yake tafiya da shi, Rt Alhaji Namadi Sambo, lokacin da suka zo suka iske harkar nan ta almajirci da yanda wasu ke ingizo 'ya'yayensu a duniya, kawai mutum mutum ne kila ya zo ya auri 'ya'ya mata huɗu, kuma kila bayi da ƙarfin aje mata huɗu. Ya auri mata huɗu, waccan tana zaune a gidan haya, waccan tana zaune a gidan haya, waccan tana zaune a gidan haya, waccan ma tana zaune a gidan haya. Wannan tana da 'ya'ya biyar, wannan tana da bakwai, wannan tana da 10, wannan tana da huɗu. Bai iya ɗaukar nauyin gurin kwanciyarsu, bare katifun da za su kwanta ko tabarma da matashi. Bai iya ciyar da su, bai iya biya masu kuɗaɗen makaranta da yi masu uniform da sayan littattafansu da makamantansu. To in ya zauna tare da wani gurɓataccen abokin shi, sai ce, "Ai abin da za ka yi, ka ɗebe su kawai ka kai su gabas." Sai kawai mutum ya tarkata yara kamar guda 10 ko 20, sai je ya rarraba su a gurare. In ya je ya aje su, ya ɗan ba su abin da zai ba su karin farko, bai sake waiwaye su, bare ya san halin da suke ciki. Daga nan sai yara su riƙa shiga cikin gari suna barace-barace, wasu ma ba karatun suke ba. Wani in ya girma ya zama ɗan rawar goge, wani ya zama maroƙi, wani ya zama kawali, wani ya zama ɗan daudu, wani ya zama makaɗi da makamantansu. Sai 'yan kaɗan na abin da ba a rasa ba ne za su zama makaranta Alƙur'ani. To da aka zo, ai akwai shugabanni wa'inda da suke zama. Akwai marigayi Group Captain Usman Jibrin, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Hafizi a Zaria, akwai abin nan wani malami shi ma a nan a Kawo, duk sun rasu. To su suke zama da malaman allo na tsangayu, suna zaunawa ana tace duk wani abu wanda yake na ƙazanta. Duk wanda zai kawo ɗansa sai ya ɗau mataki kaza, sai ya ɗau mataki kaza, yanda za a tsare yaron karatun kaɗai zai yi, ba magana bara ba. Duk inda aka tsare irin wannan, to yara za su yi karatun Alkur'ani. Muna da irin wa'innan makarantun a nan garin Rigacikun. Za ka ga ba bara suke yi ba, an tsare su, an tsare masu mutuncinsu, an ɗora ma iyayensu wasu abubuwa da za su kawo, kuma karatun suke yi. Bayan karatun kuma suna tafiya suna karatun boko. To da gwamnatin Jonathan ta zo ta iske irin wannan, to maimakon ta ce ta kashe makarantun, sai ta yi almajiri school. Wannan almajiri school aka riƙa bi jihohi da gurare da local government ana giggina irinsu. In aka gina, sai a samu wani malami, sai a danka a hannun shi. In aka danka a hannun shi, sai a gaya mai tsarin: ba a so yaran nan su riƙa fita suna bara, kuma ba za a hana su karatun boko ba, kuma tun da iyayensu sun turo su suna son su yi karatun allo, to a ba su karatun Alkur'ani din a karance kuma a karatun allon. Amma wani lokaci ko da safe ko da yamma su je makarantar boko ɗan ƙanƙanin lokaci, suna haɗa ilimi biyu, kuma ana koya ma yaran nan sana'a. To sai da aka samu almajiri school sama da 170 wanda gwamnatin da ta gabata ta yi a can baya. To maimakon a ce wannan gwamnati a yau, shugaban ƙasa musulmi ɗan arewa, a ce a zamanin shi ne, zamanin gwamnatin baya Jonathan ne shugaba, ya fitar da almajiri school, an masu tsangayu daban-daban, a ce kuma a zamanin gwamnatin musulmi, shugaban ƙasa musulmi ɗan arewa, a ce an kashe makarantun karatun Alƙur'ani mai girma, wannan a fahimta ta kuskure ne. Kamata yi a gayyato wa'innan malamai, kuma a gayyato wasu malamai da za su zauna a tattauna shawarwari, a fitar da abin da yake ƙazanta a ciki, a tabbatar da abin da yake ingantacce. In an yi haka, Ina ganin ya fi alkhairi da a ce an rusa makarantu.
Malam, to a ƙarshe ko kana da wani abin da za ka ƙara?
A ƙarshe, kiran da nike yi ga 'yan Najeriya baki ɗaya, dukanmu mu haɗu mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu, domin sababin gurɓacewar ƙasar nan yana daga cikin laifuffukan saɓan Allah da ake yi a ƙasar nan. Duk wani saɓo da aka taɓa yi a duniya aka kifar da ƙasa ta dalilin wannan abun, ana yin shi a nan Najeriya. Farkon abin da Allah ya hana, tsafi, shine yau ake kira ƙungiyar asiri, ko kuma a turanci a ce mai secret society, 'yan ƙungiyar asiri wa'inda ake so a yi gaggawa a samu a zama mutum ya zama mai kuɗi a dare ɗaya, a kama mutum a yanka, a yi farfesun shi a riƙa ci ana sha, ko jarirai, ko a ce ma mutum ya je ya zina da wata mahaukaciya, in ya zina da ita zai zama kaza, zai samu kaza, ko a ce mutum ya je ya luwaɗi da yaro, ya ɗauke shi ya tafi ɗakin Ka'aba, ya kama hotel ɗin da ke kusa da harami, ya kwanta da yaro saurayi suna fuskantar ɗakin Ka'aba, yana luwaɗi da shi, da haka buƙatar shi zai biya, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. Ko a ce mutum ba zai samu kaza ba sai ya je ya tsallaka uwarshi, ya yi jima'i da ita, ya kawo maniyin da ya cuɗanyu da maniyin shi da na uwarshi, sannan a haɗa mai magani iri kaza. To irin wa'innan barna da ake yi, luwaɗi, tsafe-tsafe da ake yi a ƙasar nan, da zinace-zinace, da ainihin riba da aka halatta ta a yau, da sauran miyagun ayyuka duka na ƙazanta wanda Allah ya hana, da ainihin tauye mudu, a tauye mudu a gidajen mai, a tauye mudu wajen ƙasa in za a juye ko yashi ko dutse, a tauye mudu wajen sayar da kayan abinci a kasuwanni. Wallahi irin wa'innan musibu su ne suka dabaibaye mu, bala'i ya cakume mu, muka zama a halin da muke ciki, kamar yadda Alkur'ani ya ce: zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta faru birni da ƙauye, kan tudu da cikin ruwa, babba da yaro, malami da almajiri, mai mulki da wanda ake mulkar, mace da namiji, duk ga barna nan ta yaɗu. Allah ya yi mana wannan ne don ya ɗanɗana mana kaɗan daga cikin shashin laifuffukan da muke aikatawa. Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko mutane sun dawo a koma zuwa ga Allah. Muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya shiryar da mu, kuma ya tsare mana wannan ƙasa tamu mai albarka, ya shirya mana da shugabanninmu, ya ba su mashawarta na ƙwarai a kusa da su, wa'inda yake za su ɗora su akan abin da yake daidai, kuma su kau da su daga abin da yake kuskure. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
Karmakalla, mana godiya.
Masha Allah, alhamdulillah.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.